Kai nake jira ka bani kuɗi, ka zo ka yi min ƙiƙam a gabana.
50 kuɗin cewa ne.
Allah ya sauwaƙe ₦50. Wai me nake tsinanawa a jikinka banda kuɗin cefanen? Nama ma sai in yi wata 5 ban ci shi a gidan nan ba.
Kaji ki wanda shirme, cin nama mai ta yake sawa. La kau da kina shirme.
Ashe kai ma da ka zama mayin da zaka bani nan in wata 5 ban ci ba ka fita waje kai ka ci.
Au, to ai mu ma muka fita gurin zaman makoki ne ko an yi mutuwa haka. Ai da muka je zaman makokin duk kwana uku sai an yanka rigeke saniya sannan aka ta tsakiyar mu. Ai gan da kai da saniyan nan ga wukanan kala kala har takobi ka ɗauka ka yanka ka ci ba mai ce ma ka zin.
Haka dai sai tsabagen san banza, kai ba za ka taɓa bayarwa a ci ba sai dai ka ci na banza. Shi isa nake fatan Allah ya nuna min ranar da zaka faɗi ka fito ka mutu mu ci na ci mu bayar da na bayarwa.
Ba akwai hukumar ta ce fina-finai ba san su, to sai dai bakin ki da kiwon nan matattakalar daga ta farko har zuwa ƙarshe, sai dai bakin ki da kiwon nan gurin gu a gurin ki su zubo. Amma ni ba zan mutu ba a gaban ki dai ba zan mutu ba, ni ba zan tafi lahira ba sai na cinye kuɗi na tas.
Ashe babu daɗi kake so wani ya mutu kai baka so ka mutu, to Ubangiji Allah ya kargiwa mu ci nama.
Ai wannan giwar gaya miki gaskiya ba za ta faɗi ba. Za ki karɓi ₦100 nan ko asara kike so ki?
Dole abin da nake me?
Ke mana shinkafa da wake. Shinkafa da wake da salad da zoɓo.
Billahi allazi la ilaha illa hu, wallahi sai abin da ka samu. A ₦100?
Eh.
Abin da ba nake tsinanawa a jikinka kenan sai abin da ka gani, iya abin da kuɗin za su iya yi zan maka.
To gurin ba gidan nan kankanar yaki a banza a obi sai na dawo.
A haka dai. A haka dai ka ji da shi.
Gaskiya kuna bani mamaki. Kin yi baki, kin yi baki. Duk yunwa ta bi ta cinye ku. Wai anya ma kuna duba madubi kuwa?
To, Salamatu kenan, ni fa ban gane me ke nufi ba. Me kike son ki sanar da mu ne?
Dan gara ki wayar mana da kai dan ba mu fahimce ki sosai ba.
To, kun ce ba ku fahimce ni ba. Ina son ku gane abin da nake nufi. Ban ga dalilin zaman ku a gidan nan ba. Da ƙuruciyarku, da wayonku, ku zauna duk yunwa ta bi ta cinye ku ba. A wahale. To ni ban ga amfanin wannan zama naku ba.
Allah sarki Salamatu. To ai ita rayuwar duniya da yake gani, a haka da yake ganin mu mun gode Allah. Kuma bari ki ji wani abu da baki sani ba, ba abin da yake dawwamamme face ikon Allah. Daɗi ko wahala ba shi ba ne zai sa ka ce ka dawwama wai kai Allah Ubangiji ba zai maka arziki ba. Idan Allah Ubangiji ya riga ya sa za ka sha wahala kafin arzikin sai ka an sha ta. Yanzu ke da ke tutiyan yanda muke zaune a cikin gidan nan, da me kika fi mu? Ke kin kalli kanki, kin kalli zubin mu? To bari ki ji, ita da mun biyayya aure haka take, ko daɗi ko wahala. Kuma ki sani cewa muna son mijinmu, muna bin shi sau da ƙafa.
To ai dama ni na san ba za ku gane me nake nufi ba. Eh? Ai ko yanzu kuka fita daga gidan nan akwai masu jiran ku. Ƙwarai da gaske.
A'udhu billahi. Salamatu, kin san abin da kike faɗa kuwa? To ya ishe mu haka, mun gode, tashi ki tafi.
Tashi tafi.
Ai zama da irin ki babu alkhairi na za ki.
Ni kuke ko Allah tafi mana malama.
Subhanallahi.
Ba ma san ganin ki a gidan nan. Ki gane min tsiya ita Sai auren mana.
Ikon Allah.
Ba mamaki so take ta raba kanmu mu fita mu bar gidan ita ta zo ta aure shi. To ba zai yi ba.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka da yamma.
Ina gajiya?
Na gajiya gida.
Lafiya lau.
Ya jama'a.
Alhamdulillah wallahi.
Masha Allah.
Ya gida.
Ah, alhamdulillah.
To madalla.
Yawa sannu.
Wato zan wuce ne maganar ɗan uwanka
Oh, mai rasuwa.
Nasiru ba. Akwai kuɗi da nake bin sa na haya. Kuke masa bakin sa a bar shi i kwanta salin alin a kabarinsa.
Gaskiya.
In ku an ki.
Dakata Alhaji. Yanzu saboda Allah mu kwana ɗaya, mu kwana biyu, mu kwana uku, har a share makoki baka iya zuwa ka yi mana gaisuwa ba sai a dalilin kuɗi?
Ta ban Allah ka san da farin fujuma. Ina can farin fujuma wajen karɓar kuɗin haya. Yau ka san yau ina Ɗorayi, gobe ina kun shekara. Jibi ina unguwa uku, gata ina ya kasai.
Shikenan, yanzu nawa ne kuɗin?
5,500.
Amma sai a ɗauke biyar ɗin a ba da biyar ɗin ba wani abin nan.
Sun yi? Shi ke.
Ubangiji Allah ji kan nasu.
A wannan da yawa mutane duk sun yi.
Makaranta masa ayatul kursi kafa
Wallahi duk an yi wannan.
Kafa 360.
Tun a makabarta duk mun yi wannan. Duk mun yi wannan.
Allah ji kan nasu.
Amu amu.
Mai matahiya bakin salihi na kafa 60.
Duk mun yi.
Eh?
Duk mun yi wannan. Yawa duk mun yi. To mun gode.
Mata. Ya gafarta mu.
Amu. Ka ji mara gaskiya. Da ya addu'ar mana kafin da yana ma fi jin daɗin da bashi kuɗin. Ai da na sani ma ba a baka ba, banda ka kawo Allah da annabin ka yi maganar lahira. Mu ba mu ci bashin kowa ba. Ku dai da kuke cin bashin a yi abu a gama ku gudu ku tafi ku ce a jira ku. Za a yi ta jiran ku. Allah yana nan a madakata yana jiran ku. Kada ku saka min saboda za mu ce ku ba wasu bashin su da suke bin ku. Ku da Allah dai ku yi tayi ku gama. Muna nan muna jira, muna zaune za a zo ko ba mu je mun yi wani samina ba za ku zo za ku kira mu kuma. Allah ya ba mu sa, Allah sa da rabon mu a ciki. Bari na je ma.
Wato ba abin da yake tara min yake ɗaga min hankali a yanzu irin maganar kuɗin hayan nan. In dai har shekara ta yi nisa to fa ba ni da sukuni in ba gani na samu kuɗin nan na ba su kuɗinsu ba.
Haka ne. Amma ka kwantar da hankalinka kakka damu, tunda akwai Allah kuma a gare shi muke nema.
To, ni ma da abin da na gani kenan. Insha Allah Allah Ubangiji shi zai taimaka. Kuma ni abin da nake gani ba kamar akwai sauran lokaci ba.
Haka ne Aisha, akwai sauran lokaci. Amma ya kamata a ce na tanadi kuɗinsu kafin lokacin yayi. Kun san halin mutanen nan da suke karɓar kuɗin hayan nan.
Ka bar wa Allah ikonsa, da yardan Allah Allah zai kawo yadda za a yi.
Amin. Tabbas, dama Allah nake barwa ya ikon saka wannan lamarin. Shi kaɗai ne mai taimako na a cikin wannan lamarin. Insha Allah kuma zai ci gaba da fitar da ni daga wannan matsalar da nake ciki.
Insha Allah.
Ni zan zo in tafi. Sai a yi mana addu'a. Amma kun san wani abu? Kun san me nake so in min a gidan nan? Ragowar tsakin nan. A yi min ɗan malele da shi a daka yaji abin nan. Ko ba haka ba?
To, ɗan malele kuma. Kin ji wai ɗan malele.
Baya kashe yunwa ne?
Ɗan malele sai ka ce wani ƙaramin yaro?
Ni dai na tambaya baya kashe yunwa?
Ke dai tunda akwai tsaki a je a yi mashi ɗan malele.
Yana kashe.
Yawwa, a yi min ɗan malele in ya so ku sai ku tuka tuwon da kuke so ku ci, amma ni dai zo in tare da ɗan malele. Sai Allah ya dawo da mu.
To Allah ya tsare.
To Allah ya tsare a dawo lafiya.
Allah ya
Hello.
Alhaji Allah.
Ina gajiya.
Assalamu alaikum.
Lafiya lau.
Barka da mutuwa.
Yawa.
San da mutuwa.
Yawa.
Muna lafiya. Na gajiya.
Lafiya lau wallahi. A lafiya lau.
Ya haƙuri da jama'a.
Alhamdulillah wallahi.
To Allah da lafiya. Allah da lafiya.
Amin saboda amin amin.
Allah da lafiya.
Madalla.
To Alhaji, abin da ke tafe da ni
Dan Allah kai sauri, wani mai dan haya na ne a wani gidan sabo gidan da na gina.
haka ne.
Yi ke mun wulakanci, zan je mun wulakancin tashi shi.
Da ni to ai insha Allah.
Wallahi ba zai kuma kwana ɗaya gidan ba.
Alhaji, abin da ke tafe da ni, na zo ma da alheri ne.
Eh.
Na zo ma da wannan hanshakin hannun jari.
To ai shi ne liman.
Yawwa.
Wannan shi ne magana.
To ai shi na gani.
Inda irin wannan abun zaka dinga zo mun da shi ne. Ai abu ne na karuwa, ba zan kyamace ka ba liman.
Ai farawa akai irin wannan.
Wallahi inda irin wannan ne an gama.
Yawwa, to alhamdulillah, hannun jari.
Hannun jarin mai girma ne kenan.
Eh sosai kuwa.
Daga Abuja ne ko jiha ne?
A nan ne kurkusa. Yawwa, kurkusa ne, ba daga Abuja ba ne. Alhaji.
To abin da za mu yi liman, kai nawa ne, ni naka ne.
Na'am. Haka yake wannan gaskiya. Ni na san wannan.
Kar ka gaya kowa maganar nan.
To shikenan. Duk zaka iya ɗaukiya?
Daga ni ko mai zan in hannun ya kai miliyan
To alhamdulillah. A wannan abu ya kyau, ya wuce fiye da yadda kake zato Alhaji.
za su yi shi.
To alhamdulillah.
Idan ka fita da shi ɗaya bayan ɗaya ana ba riba.
Alhamdulillah. Wannan hannun jari ne ba daga gwamna ba ne, daga Allah ne. Wato aikin makabarta ne da kuma gyaran masallacinmu.
Ka san dai na masallacin mu yake ta tsiyayen ruwa duk shekara mu tafa mu karfar ruwa. Da kuma makabartar mu tana ruruza, shine muke so a taimaka da tifofin ƙasa wanda za mu yi makabarta ciko mu mata ɗakin masallaci kuma a sake rufi yanda ba za mu samu wannan matsalar tsiyayen ruwa ba.
Shine hannun jari?
Yawwa.
Liman, ni kaɗai nake sallah a masallacin, ba wani kaɗai nake sallah a masallacin nan ba.
To Alhaji, ai dama na zo muka da bakin gwargwado kace duk ka ɗauka, kuma alkawari ai kaya ne Alhaji.
Kace a gaya kowa yanzu.
To shi
ai aikin Allah ne wannan, a gaya kowa karɓa.
To za a faɗa. Za a faɗa, amma dai yanzu kai ba za mu ƙyale ka haka ba.
To
saboda dai ka san matsayinka kuma mu mun san matsayinka.
To kwashi.
Ai ba fasa.
To kuma tun da nace na ce to.
To aiki na Allah baya ka.
Sai an jima da Allah.
Wato ya nace hannun jari. Shi da ya zaci kawai za a je a buɗa mai shi yasa kake cewa Abuja? To shi kenan kai ka rasa, kana kallo wani zai zo ya ɗeba ladan, ba shi kenan ba. Allah sauƙi.
Aisha, wato yanzu ke dai abin da kika zabar wa kanki kenan. Ki duba ki ga yadda kika koma. Duk kin rame, kin yi baki, ba tufa arziki a jikinki. Amma kin ji kin gani kin daura ɗamarar zama a wannan gidan saboda ke ga yar daɗi miji.
Ba haka ba ne Umma. Da samu da rashi ai dan na Allah ne. Kuma shi aure ai ibada ne Umma, wata rana sai labari.
Rufe min baki. Ni za ki gaya wa haka? Me kike gaya wa duk wani abu na tauhidi, wato ke kin fi ni tsoron Allah kenan. To tun kafin a haife ki na san wannan. Saboda haka ba zan lamunci zama in ci gaba da ganin ki a wannan yanayin da kike ciki ba. Kin ji na gaya miki. Duk irin yadda zan yi sai na san yadda ne na raba ki da gidan nan. Dan ba zai yiwu kai jimami ni tagumi, ni can a gida ban sami yadda nake so na miƙe kafa ba, ke kuma nan duk inda na ga dan wani abin kyale-kyale ke nake hange, zanin kirki babu. Dan kayan kwalliya irin na yaran mata baki da shi.
Haba Umma da Allah. Me ya kawo kuma zancen raba aure? Ni wallahi ina son mijina, da a halin da yake ciki zan iya zama da mijina.
Haka kika ce? To zan ga ƙaryar son miji. Duk irin yadda zan yi sai na raba ki da gidan nan. Duk inda na ga dan wani abu na kyale-kyale ina ke nake hangowa.
Salamu alaikum. Sannu Umma.
Wa alaikum assalam yawwa.
Dama abinci na gama na ce bara na zubo miki.
Abinci. Me kuka dafa?
Tuwo ne da miyan ɗanyen kuka.
Ka ji wani tsaba salo da wani kinibibi kukar ma wai wata ɗanya. Ko a nan gidan har ɗanya kuka kuke kaɗawa. Tashin hankali. Ba zan ci wani tuwo ba ni a gidana ma ban ci tuwo ba. Ke ki fita ido na in rufe. Ba ina ba kina kin karɓa ba, za ki ga yadda zami da ke. Ke ki kiyaye ni kin ji na ga miki in tafi da shi ina. Me zan da wani tuwo da rana. Zan zo za ki ga yadda zami da ke. Kin ga duk da saki dawowa za ki ga yadda zami da ke.
Umma.
Sai wani kai rai da kai take tana wani haka tana wani haka. Zan nuna miki daɗi miji, za ki ga yadda zami da ke.
Umma. Umma.
Aisha ya haƙuri. Ya haƙuri. Ya haƙuri, kin san su iyaye a hankali ake bin su dama. Kar ki ɗau abin da zafi, ya haƙuri. Ki gani zauna a nan bari in je in kawo mana tuwon mu mu ci tunda mun saba ci, kin ji? Ya haƙuri kin ji.
Wayyo Allah, ba ko mu abinci.
Wallahi abincin ne da na yi baki suka zo ba abin da zan ba su sai na ɗauki rabonka na ba su.
Daga Madina sai ki koma ka.
To ai gani na yi abin da ka bayar shi ne naka.
Ko kamar kina cin wuta ba zan yafe ba ki ba su abinci, ki ba shi wannan abinci haka ake.
Allah ya isa baka yafi ba.
Na ce Ni ba ke ne wa Allah ya isa ba.
Wannan nawa kake wa Allah ya isa?
Sunan abincin na ce kya ɗauki abin Allah ya isa ban yafe ba, ko kabarin kina cin wuta ba zan yafe miki ba. Ki ba su ci.
Kabari na. Akan abincin?
Na ce abu sunan abincin kenan ba.
Yanzu na ji ba da wani kuɗin aje a soye sai in tashi in dafa.
Na kin ba da wani kuɗin zan baki ba zan fita. Sai kuma ki ɗauka kike kin ba baki akan me?
Ubangiji ya raba kowa da irin wannan kuɗin naka marasa amfani. A kuɗin da mutum ba zai iya ci a bakinsa ba, me amfanin su?
Ki mun wani abu ban wuri kwanta zan yi.
Ka fi so ka zauna da yunwa da ka bayar da wani kuɗin a rufa maka abincin?
Azumi, na shiga azumi.
To Ubangiji Allah ya raba kowa da irin wannan kuɗin naka marasa amfani.
Kuma ne ban guri ba na ban san abin da nake yi ba. Ko tashi kai gari ya waye ka ji baka da hanyar da zaka samu abinci, to dake ka ce na shiga azumi yayi. Ina Haruna?
Alhaji.
Eh, ya gida?
Alhamdulillah.
Madalla.
Lafiya dai.
A lafiya kalau. Dama zan wuce ne nace bari in zo in maka tanno. Ka san shekara ta kusa karewa sauran sati.
Haba. Alhaji, ina sane. Da ma baka wahalar da kanka ba. Insha Allahu ba zan manta ba.
Allah sarki. To kuma karfa ka manta na ƙara kuɗi saboda ka san bana dala ta tashi. To ni ma na tada ginin haya gidana.
Ƙari fa Alhaji.
Eh wallahi sai na yi. Duk mai ɗan haya na ƙara ma kuɗi, bana za ƙara ma kuɗi. Ka zama cikin shiri.
Haba Alhaji. Ya kamata ku ringa tausaya mana. Ku ringa sara kuna duban bakin gatari. Mu samu ma mu samu abin da za mu biya ku mu fita kunyar ku. Amma na ga gidan nan ba abin da aka yi kuma a ci an ƙara kuɗi, ai ya kamata a tausaya. Ku ringa yin tausayin mu mana.
Ka ji kan ya Rasulullahi. Ba mu da imani muka gina ka shiga? Kai muka duba, kai muka sara muka duba. Eh? Ba ka shiga hauka, me yasa mutane ba ku da imani, ba ku da imani ne? Ba Allah a zuciyarku, ba Allah a zuciyarku.
Wai gani na yanayin da ake ciki na rayuwa Alhaji. Gidan nan yadda yake haka yake, ba canji, ba sabon fenti, babu sabuwar filasta.
In kaga za ka iya bana za akwai kari, in ba za ka iya ba bana za a yi min kari, wanda bai zai iya ba tarabunan za ta shigo ciki. Zan je in ga shi ogan in gaya masa, in mutum da zai iya ba a zo da mota a kwashe kayan a watsar a sa sabo.
Tribunal.
Kwarai kuwa.
A'a Alhaji, in dai wannan ne insha Allah wannan ma ba zai sa a ji kanmu da kai ba. Allah ya hore mana mafita kunya mu biya ku.
To kawai dai in ne maka ni na ya ƙara duk gidaje na riga na sanar da su. Bana za a ƙara, in kun ba za ka iya ba ka tashi domin bana tarabunan za ta shigo ciki.
A in dai wannan ne in Allah ya ba za a kai ga haka ba, kai haƙuri.
To shikenan, alaikum
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
assalamu.
Ah, sanu.
Ba ka fita ba?
Wallahi kin gani har yanzu na yi bako ne. Eh, bismillah ku shige.
Ina yi?
Ya nan sanin ku da zuwa. Sanin ku da zuwa. Sanin ku da zuwa. Na gajiya. Allah sarki. Ta gaban, kan ta gaban.
Me haka?
Yarinya Aliyu ce akwai rawa a saman gari. Alquran.
Kai.
Ba ki gani?
Kai.
Eh? Eh.
Kai, ka fita daga idona.
Me ya faru?
Ka fita daga idona.
Me ya faru?
Maganar gida ce ta kawo ka gidanka.
Eh.
Ka tsaya a nan.
Me?
Ni ma wannan kuma su ne masu gidan ma domin mata na ne.
A'udhu billahi.
Kar kai abin da za a ji kanmu da kai.
Allah ya baka haƙuri wallahi tallahi wallahi kama na gani.
Tsoho da kai dattijo da furfura, ashe har yanzu tsohon kwatance ne kai?
Allah dai baka, Allah dai baka haƙuri wallahi kama na gani.
Kamar uwarwa.
Allah cikin uwar kama kai jama'a kama.
Ashe ba ka da mutunci? Iyalin da wani har take maka kama da wata a gidan gidan galo. Na ce galo. Kai! Tsohon rakani bakin bata, tsohon kwatance, tsohon najadu. Duk ran da Allah ya saka kuma yin wannan abin za ka gane cewa zan manta cewa a gidanka nake haya.
Ke, kina ji fa abin da nake gaya miki. Za ki wuce ki ɗauko kayanki mu tafi ko kuma yaya? Dan ba zan iya zuba ido in baki ki mutu a cikin wahala ba.
To wai Umma me ya zafi haka? Naga wahalan nan ne nake cikinta. Kuma na ce miki zan iya. Tunda fa zaman ibada nake. Umma, ta yaya za a yi in fita in bi ki ba da izinin mijina ba?
Rufe mun baki. Za ki wuce mu tafi ko sai ne miki rashin mutunci. Kenan hawa namiji ne da ke? Iye?
Umma da Allah ki yi haƙuri, kar ki raba mu da ita.
Sai na raba ku. Akan me zan bata a cikin wahala tunda ke iyayenki ba sa kishinki ki je ki zauna. Ita ko sai mun tafi. Za ki wuce ko yaya?
Haba Umma, da izinin wa zan fita?
Izini kike tambaya? Da izinin wa? To da izini na ni mahaifiyarki.
Gaskiya Umma ki haƙuri, ba ki da hurumi ana. Saboda mijina shi yake da ikon da zai ce in fita.
Tabɗe jan. Lalle na yadda. Kun haɗe kai. Wato gaba ɗayan ku ƴan miji daɗi ne kenan. Zan dawo.
Za ki ga yadda za mu yi da ke, ai sai na raba ki da gidan nan duk nacin ki. Allah ya bar su aikin banza wasu busassu da su.
Ya haƙuri Aisha, kin ji? Ya haƙuri.
Ashe ka dawo?
Ban dawo ba, ina can.
A'a, ba haka ba ne mai gida.
Asabe. Asabe.
Ina jin ka.
Daga ina ke?
Daga gidan Aisha nake mai gida. Shikenan, daga gidan Aisha nake.
Sau nawa na kafa doka na ce ki daina zuwa gidan yarinyar nan. Ko sai kike sai kin kashe mata aure. Na kafa doka, na hana, na ce kada a ƙara zuwa. Wato dai magana ta gaba ɗaya kin mai da ita sarewa. Kawai in na busa na busa iska.
Haba mai gida. Ai Aisha dole ne a dinga kai mata ziyara. Kaga yadda yarinyar nan ta rame ta yi baki kirin. Babu ci. Yaron nan baya ba yaron nan abinci gagama. Dan aiki ba aiki ba. Ya tashi ya tattara ya haɗa mata biyu a cikin gida baya iya ciyar da su. Ko so kake wata ran kawai kaga an kawo ma gawarta.
A kawo gawarta mana. In an kawo gata sai me? Ina ce daga gidan miji dai aka kawo gata ko ba daga bariki ba. Ana kawo gawarta daga gidan miji annabi zai ce marhaba. Amma da daga bariki ne yawon iskanci a kawo gawarta ba ita ba annabi ba annabi ba ita. Amma in dai daga gidan miji ne ta mutu sau dubu ni ma ina marhaban.
Kaga mai gida dole ka ce haka. Tunda bata kwanta a cikin ka kayi naƙuda ka haife ta ba dole ka ce ta mutu. Ai ni ba zan so in ce ta mutu ba tunda ko ni na san ciwon ta.
To naji ta kwanta a cikin ki. Da kika haife ta kin ɗau nauyinta ina ce da ke da yarinyar nan duka da kai da kaya mallaka wuya ne. A kai na kuke. Haka ne ko ba haka bane?
Haka dai aka ce wani ɓangaren ba?
Asabe na ga alama ba a cikin hayyacinki kike maganan nan ba. To ba na so kuma ba zan yadda ba kuma na kafa doka kuma a kai na tsaya. Kada a ƙare min irin wannan na hana.
Nauyi dai ba ya koma hannun mai gidanta ba?
Eh.
To ba zai iya saukiya ba. Nauyin da aka ɗora mai bai iya ɗauka bare ya sauke. Saboda haka gaskiyar magana ka fuskanci wannan al'amarin.
Ba zan fuskanta ba.
Aisha tana cikin yanayi babu abinci, gida babu sutura. Ya haɗa mata biyu, ya kasa ciyar da su.
To billahi allazi la ilaha illa huwa inda yaron nan ba shi ce ya gaji da yarinyar nan ba kar ki ƙara shiga harkar su ba ruwana da wannan. Mijinta ne nauyinta yana wuyansa baya wuyan kowa.
To baya iya sauke nauyin. A'a.
Wannan ba abin da ya dame ki ba ne. Alama an Asabe.
Ni fa na gaji da wannan rayuwar. Abu a gidan nan sai kai min iyaka da shi sai ka ce ba a gidan nan nake ba.
A
Na gaji da irin wannan rayuwar.
a to shikenan sai a saki a saki a yi maka saki ba kaidi hauka ake yi.
To ka gani ba wannan ba, yau kaza nake buƙata ci a gidan nan.
Kaza.
Kaza.
Tab kaza.
Eh.
To ni da wanda in sa kaza a baki na tun mutuwar bawon Allah nan na bakin famfo mai kuɗin nan an ci kaji a kaji a abin nan sai kuma lokacin da aka yi mana zazzaɓin kaji. Kai jama'a shekarun nan mun ci kaji sai an je gidan gona sun kashe kamar guda 100 ko 300 an zuba a rami an binne mu je mu tone mu zo nan mu babbake su. Kai jama'a mun ci kaji. Ke dai kwantar da hankali ki kawai. Na fita yanzu na ga mai kifi irin shawa waɗannan kifin nan dan 20 ko 30 ka jefa miki a jefa miki amma shi kenan mune au tsaya ke ina kin san gafiya na shigo mana da dare to zan yi kwance kwance shiru tana shigowa mu zuba a guje maki miki ita in ka miki babbake mana ki babbake mana ita.
Gafiya. To Ubangiji Allah ya kiyaye da kuɗin ka a jiki mu ci gafiya, ko almajirai yanzu ba sa cin gafiya bare mu da gatan mu da kuɗi a jikinka ba za ka iya ciyar da mu ba ka ce wai sai gafiya. Allah ya kiyaye.
Ka kiji shi yasa abokan zaman mu na kudu suka fi ku ƙarfi. Bush mu kenan. In kin ji ana bush mu wannan shine bush ƙara ƙarfi yake yi.
Kuma wallahi yau sai na ci kaza a gidan nan.
Ba haka ba.
Wallahi ka ga ba daidai ba.
To kin kusa tafiya da kiyama.
Duk mutumin da yake zai taɓa mun dukiya ta to tsakanin da shi ko kara ko kuma ƙaton ƙarfe ko caka mauka. Kowai! Bari ga miki gaskiya. Na gaya miki.
Na rantsi da Allah ko za a mutu yau sai na ci kaza a gidan nan.
To ki rubuta ki ajiye. Tam!
Me amfanin irin wannan kuɗin marasa amfani da mutum ba zai ci ba, ba zai ba wani ya ci ba.
Ke dai duk kwana biyun nan kin bi kin canza kaman ba ke ba. Dan hira da muke yi ma sai in ganki kin yi wani shiru. In dai maganan Umma ne, ki kwantar da hankalinki. Ki dinga haƙuri, iyaye kin san su haka suke. Duk inda suka ga baka jin daɗi sun fi mu tashin hankali. Amma idan aka yi haƙuri zai wuce ko?
Haka ne. To ainihin abin da yake ban mamaki, mun kuma rasa ci ba, mu rasa sha ba.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam.
Amu alaikum.
Ina matan gidan?
Ga mu a nan, dawo nan ki ba ta ruwa.
Salamatu.
A'a. Kun ga unguwa na je na dawo na ce bari in biyo mu gaisa.
Kin kyauta ai.
Allah ya tausaye kuke bani. Ya kamata dai ku gane mai son ku. Kuma gane abin da nake gaya muku. Ni dai ina kan bakata. Ba zan bari ba.
Gaskiya ne, yanzu Salamatu me shawara ke gani?
Kullum dai ina kai ki. Ai ni na fi son ku kashe wannan auren ne ku fita. Ko yanzu kuka fita za ku samu masoya da yawa. Ko ina. Me kuke jira ne? Ga kyau, ga diri, ga komai. Ai ni mamaki kuke ba da kai ne ba zan iya wannan abu ba.
Gaskiya ne, dan ni kaina zaman gidan nan ya ishe ni kullum cikin wahala.
Kun fara gano gaskiya kenan. Ina nan dai ina kai ku.
Salamatu kenan. Ai za ki sha mamaki. Bari ya dawo gidan nan ki gani. Khadija, kin san ya za a yi? Ɗauko mata ruwa yanzu. Ki kuma barin tashin ɗauko mata ɗan kwalan da makulashi. Ya Allah, ai ba kwanka annabinka.
Kada kin zauna a nan da kyau.
La ba komai ma ba komai, ku je ku dawo ina jira.
Ai na san kin gaji, ki zauna a nan.
Masha Allah, kin kawo ruwan ko Khadija?
A'a.
Alhamdulillah.
Ya ku yi haƙuri.
Ina za ki je dawo munafika. Ina za ki je.
Kai, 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 me me haka?
Da kuma
Me ke
saurare ya kuma
Ba zan ƙara ba.
me haka?
zuwa.
Wannan munafuka ce da kake gani.
Allah ka A'a, ku tsaya da Allah. Ya za ku zo a cikin gidan mace sannan ku yi baƙuwa?
Wannan da kake ganinta munafuka ce, ita ce take son ta raba mu da kai a cikin gidan nan.
Eh.
Take so yanda take yawo a titi kwararo kwararo mu ma mu dinga yawo a haka.
Ban gane ba. Au, abin da take zuwa take a gidan kenan.
Munafuka ce tana son mu rabu da kai saboda talauci.
Kullum muna
Ba ku da wata bulala, ba ku da wata bulala. Da ke ta. Da ke ta. Da ke da kara mata. Da ke koma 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 biyo ta biyo ta. Da ke ta. Ai kika ma sai na ba ki tana. Da ke ta ce, da ke ta. Kara mata. Kara mata. Kara mata ce. Da ita ba. Da ke ba shagiyar ƙasa, shagiyar ƙasa. Za ki fita matsiyaci, ya isa, za ki fita matsiyaci.
Baba ma ta koma.
Haba, yau shi kenan mun huta da bala'i. Me haka?
Kin ga abin nan da muka mata?
Kullum ta gallabe mu a gida, haba, me haka?
Abin da ke faruwa kenan take ta kashe mu kashe auren mu mu dinga yawo a titi.
Allah ya sana!
Allah ya isa ko? Allah ya isa ko?
Ji mata ciwo.
Wannan bata da kuma da mun sani mun babballa mata kafa.
Almura da gigiya annamimiya.
Haka kawai ta hana mu zama lafiya a gidajenmu kullum.
Ina can da wahala abin da sai zai raba kai na asiri, raba kai na gida asiri. Kun gani ko? Kun gani ko?
Ai yanzu yanda muka yi mata gobe ko an ce ta dawo ta layin gidan nan wallahi ne na gaya maka ba za ta dawo ba.
Wani gidan ma ke, wani gidan ma ba za ta je ba balle na.
Sosai ma, sosai ma kuwa.
Ai maganin magulma.
Ai da ta sai.
Yawwa,
Alhamdulillah.
ba Inda muna so ba za a fitan nan wallahi.
A to dole ne je nemo kuma da safen an tashi a ce babu. An ni ma ba na so in ga na farka cikin gidan nan ba abin da za ku sa a bakin salati.
To wai ko dai tare ma mata kuɗi.
Ni da mata suna zuwa ma da mun dinga bin.
Da kanmu ba sai a fara ba.
A wato in na wanke sai miko wannan ta shafa mai ɗaya wancan ta goge
Yi mana.
Ni
Sai a goge.
ta.
zan kuma dinga karɓar kuɗi.
Ba komai, Ubangiji Allah ya albarka, abin da zan iya ce muku kenan. Kun mun halacci.
To, Allah Ubangiji ya ba da sa'a. Allah ya hora abin da zaka ciyar da mu don daraja Annabi da Qur'ani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Amin sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Amin.
Allah ya wadata ka da abin da zai zame mana mai amfani.
To, ba abin da zan ce sai dai Ubangiji Allah ya muku albarka. Kuma na gode da irin gudunmuwar da kuke bani. Domin ba da ban gudunmuwar da kuke bani ba, to da ban sanya zan ba. Haƙurinku da duk abin da kuke mu Allah ya saka muku, ya sa aljanna ma muna tare.
Amin ya Allah.
Amin. Mu kuma kullum fatan da za mu maka Allah ya ƙara buɗi, Allah ya kare mana kai.
A buɗe alhamdulillah, tunda ake da wannan ake fita ake nema alaƙa an gama samu.
Kuma ta san ba a raina sana'a ko ya.
Salamu alaikum, salamu alaikum.
Wallahi amin wa alaikum.
Salamu alaikum.
Ah.
Amin.
Yawwa, alhamdulillah.
Ah. Wallahi san da zuwa.
Yawwa, yawwa, sannunku.
Na wuni,
Lafiya lau,
Na yi.
na gajiya, ba nan lafiya.
ina gajiya. Lafiya, lafiya lau.
Ya baba, ya damuna.
Lafiya kalau. Lafiya lau. Gare da Allah Ubangiji ya sa na same ka a gida.
Lafiya dai baba.
Ka gani nan? A 13 na shigo cikin gidan nan. Babu abin da nake buri illa iyaka abin da nake so da kai a rubuta takardar saki a ba 'yata. Dan ba zan iya ci gaba da ganinta a wannan gidan. A bushe karaf.
Umma da Allah ki yi haƙuri.
Daga a ci tuwo da rana sai ya mayame sai kamo can taro can. To ba zan iya jure wannan ba. Ka gani nan akan 'yata ba zan iya saurara kowa ba in dai dan 'yata ta sha wahala ne. Na fi ƙaunar ta ji daɗi. Saboda haka an haifi dai ko? An haifu
Tabbas na haihu.
a sallamin min ya. Yawwa. Ki kiyaye ni. Sakaran banza ana nema mata yanci tana shashanci.
Umma da Allah ki yi haƙuri.
Kirga mun baki. Ina sauraron ka. Ana bata min lokaci. Fa inna ilaihi raji'una, dukkan mu musulmi ne, ga Allah za mu koma. Yawwa.
Aisha.
Wai kalmar ta ki faɗuwa ne?
Tabbas na haihu. Aisha.
Duk wani sharshi bana neman sa ne. Ko an kyauta ko ba a kyauta ba, abin da ya min zafi kawai ne a sallamin min ya tabar wannan gidan. Abin da nake so kenan. Tab ija.
Aisha. Aisha, kina saki ki saki ɗaya.
Shine magana abin da nake so in ji kenan. Autan maza ne shi?
Umma yanzu shikenan burin ki ya cika, kin raba mu da ita.
Ke ki kiyaye ni, ke ki kiyaye ni. Shashashan banza, shashashan wofi. Wai kamar ke. Kai amma dai kin ji jiki tar da halinki. Wai ina jin ku da mun tafi tare ina gogewa, ina gogewa kana shafa, kina shafa uwarwa. Matar manya da za a ganta a hakinta a cikin gida, wai take burin ta tafi dan shushe na tana goge takalmi. Kin ji jiki. Ƙarshen tuka tiki tuk. Salamu alaikum.
A lafiya na gan ku tare da Aisha?
Aisha?
Haruna ne ya sake ta mai gida. Ai mutumin yau sai a hankali.
Wallahi baba ita ta takura masa ya sake ni, ba da sa ransa ya sake ni ba. Yana kuka ina kuka, aboke zamana tana kuka.
Rufe min baki. Ƙarya zan miki?
Aha, tun daga makaci yayi kashedi.
Kuma saki ya sake ta ya za a yi da shi mai gida? A gabana, a gabana. Saboda tsabar ya raina mu.
To tsaya in gaya miki Asabe. Wallahi, tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ba auren Aisha kadai ke kashe ba. Yanda na ɓaci rai to sai aran ma ya ga ɓaci rai. Yanda kisa kashe min auren ya ke ma sai alaran ma ya ganki. Asabe sai ki tattara ta ku tafi gidanku, amma banda nan. Billahi lazi gele gele kin ga gele wallahi ba za ki ɗauka ba. Ba za ki ɗauke gele a gidan nan ba. Kin san dai san da aka aure mu yau shekara 38. Ba abin da aran ma ya bayar aka a gidan nan. To haka kika zo haka za ki koma.
Haba mai gida, kuma abin haddacin mutunci.
Ai aran ma Ubangiji Allah ya sa shiga aljanna, Allah ya masa albarka. Wannan tsiyar ke kika jawo ta.
Na je yaron nan ina tsaye ina a'a a'a a'a. Yaron nan sha yake cewa ki tafi na sake ki, to ya za mu da shi, za mu kore ta ne? Tunda ya sake ta dole mu mu runguma.
Asabe, ku kara gaba na ce gele ba za ku ɗauka gidan nan ba.
Yanzu umma ba gari ya waya. Ni kika cuta. Ba zaman gidan miji, ba zaman gidan ubana. Yanzu waye gari ya waya da ni da ke. Sai mu je mu tare a ɗaki ɗaya. Ɗaki ɗayan ma na kara na bukka.
Ku kama hanya.
Amma dai ka sa akwai gidan aron man ko?
Asabe, kama hanya. Wallahi ranku zai iya ɓaci.
Mu je.
Ranku zai fi na kurar wasa ɓaci yanzu.
Mu je, mu je.
Ha?
Ka san dai aron man zai iya riƙe ni ya riƙe.
Ki gaba da Allah, je ki da Allah. Haba. Kin san da aka ke kashe wa dai aure?
Sai me na dai raba ta da yunwa da fatara.
Ha, Allah canje ki. In ba iya shege ba da iskanci, yarinya tana gidan mijinta, ki kashe mata aure? Talauci waye baya talauci? A kiyama kafin a tashi kiyama kafin a hisabi, kowa da yunwa zai zauna. Har sai an yi hisabi na aljanna ya je aljanna, in ya so ya nemi abincin. Yunwa waye ya mutu? Tun yaushe ake yunwa? Ha?
Ina kake? Magana gida ka tashi. Na gaya ma na ƙara ma ka tashi, na gaji. Tun da ba za a dinga biya na abin da na ce ba, haka ake yi. Shekara ta ƙare aka bani kuɗi, shi ne magana. Amma tun da babu wallahi sai ka tashi.
Alhaji ba wai na ƙi maganar cewa ba zan biya ka ba ko ba na son in biya ka ba. Kai haƙuri, na san ka yi min, amma don Allah ka taimaka ka ƙara min sati ɗaya. Insha Allah zan yi ƙoƙari na kawo maka kuɗin ka.
Sati nawa?
Sati ɗaya.
Sati ɗaya. Billahi alazim ba zan ƙara ma.
A'a Alhaji, da Allah ka daina rantsuwa. Don Allah don Annabi ka daina rantsuwa. Me ya kai na rantsuwa a wannan?
Allah
Kowa taimaki wani Allah zai taimaka.
Ni ban taimake shi wani.
Sati guda fa ya ce ka ƙara ne. Ka dubi duk lokacin da aka zauna, ka dubi yadda Allah ya masu tura irfa masu asiri ya baka. Shi da bai da shi ba sai ka tausaya mai ba sati guda.
Wallahi ba zai yi ba. Sai ya tashi wallahi.
Alhaji, ba wai son biyan ka ne ba na so ne ba. Na san kana kyautatawa.
To.
Da akwai kuɗin nan zan baka. Amma yanzu ka taimaka min sati ɗaya, insha Allahu zan baka kuɗin ka a sati.
Kai ne ka gina min gidan ko ni na gina kayana?
Gidanka
Ni ne na gina ko kai ne ni kai ka gina min?
Gidanka.
To wallahi sai ka tashi.
To ai dai da su ai an zo magari magari ya tukiya tunda ya ce kai haba Alhaji.
Bari liman, ina jin nauyin ka. Idan ganin ina zuwa masallacin ku sallah ne, to na canja na koma na ƙarfe 12:30.
To ai wannan duk ɗaya ne. Sallah ai Allah aka nufa da ita.
Ato!
Duk inda kai daidai ne, Allah in ya ga dama sai ya karɓa.
Ato!
Alhaji, duk wanda ya taimake wani sai Allah ya taimake. Ka duba gidan nan. Allah ne ya baka, ko ba shi kaɗai gare ka ba. Ka duba halin da ake ciki, ka duba halin da ake ciki, kuma ga yanzu ya ce sati ɗaya.
Insha Allah.
Idan na ƙara mar minti awa ɗaya shege nake. Yawa ba zai yiwu ba ita shi kawai. Tunda ba zai iya ba.
Alhaji ba
Kuma da zai ce bai da kuɗi, magana suke kuɗi? Magana suke yi?
Alhaji, ban ce maka ba zan iya ba.
Ka ga Allah. Wallahi wallahi.
Assalamu alaikum.
Malam lafiya, na zo wuce na ji ana hayaniya kamar ana a tashi nan da minti 30.
Gidan haya ne ya ki biya na ce tashi.
To dan bari mu magana da malam. Malam, me yake faruwa?
Alhaji, shi Malam Haruna shi ke haya a gidansa. Yanzu ya zo ya bashi ya ba ya sati guda ma yake roƙo mai sai rantsa yake ya ce sai lallai tashi. Yanzu a wannan zamani ina za a tashi a koma? Duba halin da ake ciki.
Ni kuma na ce wallahi ba zan ƙara sati guda ba, wallahi sai ya tashi tunda ba biya ni ba.
To Alhaji, ai mai alfarmar sati guda.
Na ƙi in masa arzikin satin.
To kaji kowa Kowa ya zo fa abin da zai roƙe.
Kai gina min gidan? Kai gina min gidan?
Ko nuna mun ka sa hula za ka yi.
Ya sunan malam?
Sunan shi Malam Haruna.
Malam Haruna, ka yi haƙuri ka bar mashi gidan shi.
Alhaji, ina zai shiga?
In na tashi ina zan je? Ba ni da
Kada Allah ya sa ya tashi. Idan iki tashi, idan ban mai sharri ba.
Sharri?
Gidan yan sanda zan je. Ka san yan sanda yanzu kana zuwa gurin suka ce, ka gaishe suka ce to ga wani mutum ya zo, ni kuma ban gane halinsa ba. Sai ka shiga gida da katu jaka da daddare. Yanzu aka san cikan uwar billahi la ilaha illa huwa.
Sharri.
Allah sa ban zama kenan.
Ba ta kai mu ga haka ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi sharri.
In dai gida ne da zaka zauna, ni insha Allah zan baka gida da zaka zauna daga nan har iya lokacin da Allah zai mallaka maka naka, ba komai zan baka.
Allah ya ma albarka. Allah da rufa mana asiri Malam Haruna. Allah da rufa mana asiri. Kaga Allah mai kawo sauƙi ya kawo waraka. Shikenan. To Alhaji, sai ka shirin tafiya lahira da gidanka. Kai kuma
unguwa za na, amma yanzu na fasa, zo mu tafi. Zo mu je, kar ka damu. Ka zo mu je Kar ka damu, mu je kawai.
kawai. Kuɗi kawai.
Ai ta kare. Sai ka je. Ba ko ai ta kare. Ai Allah shi ke yi asirin bawa.
Kanin uwarsa ne ai.
Kai kuma sai kai shirin tafiya lahira da gidanka.
Ai sai kanin Liman, kunya ka nake ji.
Na tafi.
Masallacin kuma nace na daina zuwa.
Ta kare.
Na daina zuwa na ƙarfe 2, na koma na ƙarfe 1. Gina gidajen Ɗorayi ta wace gidaje na sun fiyawa Ɗorayi. Fan shekara in ka je gidaje sun fi nawa din nawa ne. Sabon garma nake so yanzu in je in kuma gina Aliyu tsinan yaron nan Aliyu gidan da yake ai nawa ne. Tashi zai tun da shi ma ya baya biya.
Yawwa, alhamdulillah. Eh, a rufin. To, ka ga gida ko? Malam Haruna, gida nan dai sai dai a ɗan yi maleja a zauna kafin kuma mu ga abin da Allah zai yi nan gaba ko?
Haba Alhaji, ya kake faɗar wannan maganar? Wannan gidan ai yafi ƙarfin ka ce maneji, ko da yake a gunka zai iya zama maneji, amma a guna zan iya kiran wannan aljannar duniya. Ka duba dai daga inda nake har akan inda nake ake min wulakanci saboda ba ni da shi. Ka ɗauko ni ka kawo ni nan.
Ba komai, ai yi wa kai ne. Idan ka taimaki ɗan uwanka musulmi, kai ma Allah zai taimake ka. Kar ka ɗauki wannan a komai, ba wani abu ba ne wannan. Ga mukullan gidan. Wannan ai yi wa kai ne, kar ka ji komai, ba komai.
Ba kowa ne yake da irin wannan tunani irin naka ba, na son ya taimaka ɗan uwansa musulmi.
Ga wannan, sai a yi ƙoƙari a samu a nemi mai mota da zai ɗauko kayan naku sai ya kawo ku.
A'a, Alhaji, abin kuma zai yi yawa. Ka bari zan yi ƙoƙarin sami yadda za a kawo waɗannan kaya. Dan Allah, na gode ma da abu wannan ka gama yi min komai.
Kar ka damu, ai ba a mai da hannun kyauta baya, ka karɓa, yi wa kai ne, kar ka damu. Ba a biya kuɗin motar da zai kawo muku kaya, ba damuwa. Ga kuma compliment card ɗina, in ka samu nutsuwa ko zuwa jibi ne sai kai min waya, ina so mu ɗan tattauna wasu maganganu.
Ba matsala.
Mu je in sauke ka sai a samu a san abin da za a yi ko? Bismillah, mu je, kar ka damu.
Kamar yadda hukuma ta baka notice akan cewa ka shaidawa dukkan waɗanda suke gidaddajinka na haya kan cewar su tashi saboda gwamnati za ta yi aiki. Dalili ko kayi gini ne a bisa rashin ƙa'ida, kayi gini akan hanya, ka tare hanyoyin al'umma, ka tare magudanan ruwa. Don haka yanzu gwamnati tana ƙara baka notice na ta sati ɗaya tak da ka gaya musu su gaggauta tashi. Idan ba haka ba gwamnati za ta yi aiki a kansu.
Ina bawan Allah.
Gani.
Abin da nake son tambaye ka. Kai intelligent ne? Bi ma'ana kana da motsin ƙwaƙwalwa ne? Kanka ya kuta ne? In ka ji bature ya ce maka intelligence, motsin ƙwaƙwalwa kenan.
Kalle ni da kyau.
Gidajen da suke gurin sun fi guda 10 har za ka duban ka ce wai to shikenan.
Ai Alhaji, idan sun kai 1000 gwamnati sai ta yi aiki a kansu saboda kayi gini a bisa rashin ka'ida.
To shikenan. Idan bayani kake na yadda za a ɗauki wani abu a baka, ni ba wani abun kyashi nake ba, ka ƙaru in ƙaru, a rufa man asiri. Ko kuwa?
Wannan shine abin da yake damun ƙasar mu. Shi sa tun daga sama Ake ƙoƙarin yaƙi da cin hanci da rashawa saboda irin ku. Alhaji, ai baka da abin da zaka bani.
Amma ni abin da nake so ka gane, taimako na nake so ka dinga Rasulullahi. Ina da yaya kuma ka ni maraya ne. Ni ne taka gurin uwata. Ka taimaka dan Allah ban Allah, taimaka min da wala.
Ai wani abu da baka sani ba, aikin zai fara daga gidanka ne.
Eh,
Don wannan gidan naka da kake gani, wannan hanyar ta miƙe, ta haɗu da babban layi. Saboda son zuciya irin naka kace sai an haɗa maka guda huɗu an siyar maka don ka haɗe hanya. Don haka gwamnati za ta fara aiki akan wannan gidan naka.
a'a,
Don haka ta kansa za ta fara.
a rufa min asiri kuma gaskiya.
Ai Alhaji, albashi na kaɗai ya wadatar da ni, don haka kai ba za ka iya bani cin hanci da mu ƙyale ka ba.
Asiri na ne zai tafi a cikin gidan.
Don haka ka gaggauta musu, sati guda aka baka.
Asiri na ne zai rufe wallahi aka ce gidajen nasiri.
Idan kuma ba haka ba, ka saurari zuwanmu, ba za ka ji da daɗi ba. Ka ga tafiya ta.
Officer, officer, officer. Hey, hey. Wallahi daga tafiya na zo wallahi tallahi na shiga uku. Da ka ga ka yarin nan. Ina ka baka. Ku taimaka min wallahi tallahi. Ku tallafa min da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan Allah. Wallahi kajiran wa maridan wa aliman wa hai. Wannan ma Allah ka kurfi gidan nan.
To, Malam Haruna, kana lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ka zo lafiya?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Kai haƙuri, na kira ka kace ka bar ofis ka kana nan, kuma sai na biyo ka. Na ji ka ce kana son gani na ne, shi yasa ni kuma nema din na shi dai bari in zo in ga menene.
A'a, ba komai. Wato abin da ya sa da kai min waya na ce mu haɗu a nan, wato ina so na tambaye ka, shin Malam Haruna ko an yi karatu kuwa?
Ranka ya daɗe, ni ɗin da kake gani na yi karatun boko. Magana da nake maka a yanzu haka ina da certificate na HND ɗina a gida a ƙarƙashin adaka a aji, amma ba shi da amfani.
Ka ce da babban mutum nake tare.
Yallaɓai, wani irin babban mutum kuma ga ku wannan ƙanana ne.
To Malam Haruna, kuma an yi karatu amma ba a samu an yi aikin gwamnati ko yaya ba?
Ranka ya daɗe, ban ma yi tsammanin wannan magana ta fito daga bakinka ba. Domin ka fi ni sanin halin da rayuwa da kuma wannan ƙasar tamu take ciki. A zamanin nan duk kyan certificate ɗinka ko kuma duk nisan karatun da ka yi, idan ba ni ne ya tsaya maka ba, ba za ka taɓa samun wani aiki da za ka samu ka nemo abin da za ka rufa kanka asiri ba. Ranka ya daɗe, ka duba fa yanzu ma ka ga menene ake ganin shi ƙasa, shine leburanci. To yanzu leburancin kansa in baka da wanda ya tsaya maka a gurin ba a ɗaukan ka. Aiki ka ga dai da ƙarfin ka za ka yi, amma ba a samu, balle mu masu neman aikin gwamnati da ake ganin za a baka wata duniya ne ka samu arziki. Wannan ne kawai dalili.
Gaskiya ka zo da magana, kuma wannan maganar taka haka take. To amma ina ganin abin da za a yi, akwai mai gidana, zan masa maganar cewa akwai wani ɗan uwana yana da buƙatar neman taimakon aiki, kuma na san insha Allahu za a taimaka. To kuma tun kan a samu abun me kuma na zama, dan Allah ka tashi.
Yallaɓai, kafa ce na ji kamar ba za ta iya ɗauka na ba da wannan maganar.
To shikenan, babu komai. Insha Allahu zan yi iya bakin ƙoƙari na domin na ga an nema maka aiki. Saboda ba duk mutum ba ne zai karatu irin naka ya zo ya ɓige a irin sana'ar da kake, saboda na san akasarin mutane za ga idan sun sami ilimi ana ɗan samun girman kai na yin sana'a, ba kowa zai iya ƙaramar sana'a ta hannu ba. To sai gashi kai kana da karatun HND guda amma kana yin aikin shushaina. To wannan abun naka shi yasa ya burge ni, na tabbatar cewa kai mutum ne na gari. To ni kuma insha Allahu iya bakin ƙoƙari na zan yi ƙoƙari ta yadda za ka samu aiki. Shi wannan mai gida na idan na yi mishi bayani na ce akwai wani ɗan uwana yana neman taimako ko kuma yana cikin wani yanayi, na san dai hanyar da zan bi na san yadda za a yi in Allah da za ka samu aikin yi, ko da ba aikin gwamnati ba, tunda akwai ayyuka na kamfani ko na gurare daban-daban wanda za a iya nemo ma aikin insha Allah.
Ranka ya daɗe, mutumin da yake yawo a rana, kana yawo kana aikin naira 20 30, sai ka ƙara girman titi ma ka kai ƙarshen shi baka samu wanda zai maka guda baka guda ɗaya ba, balle kuma aikin da za a ɗauke ka a baka albashi a wata. Ba abin da zan ce maka, wannan niyyar ma da kai ko ba a samu ba, Ubangiji Allah ya saka maka da wannan niyya taka. Taimakon da kai min ka bani matsuguni shi kaɗai ya ishe ni.
Kuma gashi har zaka ƙara nema min aiki. Ubangiji Allah ya saka ma da alkhairi. Allah ya raba ka da duniya lafiya. Idan ana tare da mahaifa, Allah ya raba ku lafiya. In kuma sun rasu, Ubangiji Allah ya sa suna aljanna. Ubangiji Allah kai ma ya baka mai maka. Wannan shine abin da zan iya ce maka kawai. Ba ni da abin da zan baka sai da addu'a.
Ba komai, ba komai. Ai musulmi dan uwan musulmi, in ka taimaki dan uwanka musulmi ai kamar ka taimake kanka ne. Ai ba komai. Yanzu ina za ka yi daga nan?
Daga nan?
A tashi mana.
Zan koma gida ne, zan koma.
To ai menene? To ba za a ƙarasa ɗaure mota sai mu je in sauke ka. Ai ba damuwa.
Ba komai.
A'a, kanka damu, kanka damu, kanka damu. Bari ya ƙarasa sai mu tafi. Yawwa. Kana ina ƙarasa wanke motar. Yawwa, zo ƙarasa. Bari a ƙarasa sai mu je in sauke ka. Ai ba wani abu ba ne. Ai shi musulmi dan uwan musulmi ne. Musulmi dan uwan musulmi ne. In ka taimaki wani kai ma baka san ta hanyar da Allah zai taimake ka ba. To bari ya ƙarasa sai mu tafi.
Wallahi to ya za a yi?
Sai ka ga suna ta wucewa arhaban za a matsi. Amma alaika salam. A barka da ya aiki. Kuma da
Ina zuwa haka?
Nan za mu je wajen babbugaje nan kusa da duka wuya.
Ina jin ku gane ni ba ko?
Kamar na gane fuskan nan. Mai wankin takalmi ko? Ikon
Nufin ka wai mai wankin takalmi ne wannan?
Mai wankin takalmi ne da ka sa shi dole sai ya wanke ma takalmi, takalmi na kafarka. Yanzu ka ga abin da Allah ya mai da shi.
Malam dan Allah dan annabi kai haƙuri.
Haba malam. Da na riƙe wannan abin da kai mu a cikin raina zan tsaya da na gan ku ne?
Gaskiya ne.
A ina kuke sana'a yanzu ne?
Allah ka ga an inuwa ta yi daɗi ne.
Sai zaman kashe wando. Ba abin da muke sai zaman kashe wando.
Yanzu ma wajen wani abokin mu muka zo ba mu same shi ba muke neman a daidaita sahu. In mu hau kuɗin ma ƙarshen ta sai mun je za mu ba shi.
To, ka san ita rayuwa ba yadda Allah bai ba. A yadda Allah ya haɗa mu da kai kan wannan sana'ar har kai wannan abin da yanzu kake da na sani, a nan Ubangiji Allah ya mun sanadin wannan arziki. Kamar yadda na gaya maka akan halak ba abin da mutum ba zai gani ba. Za ka ga baki, za ka ga fari. To alhamdulillahi ta wani ɓangaren na ga baki, ta wani ɓangaren na ga fari. A yanzu dai ba zan ɓoye muku ba yanzu kamar yadda Allah ya saka ga wannan ƴan motar da nake gungurawa mota ta.
Allah bai wannan ta wuce a ce mata ya. Ga ta farasal.
Ai ta wuce.
Wallahi ta wuce.
Ina aiki ne a wani Sky Petroleum. Ni ne manaja a gurin. Tunda dama Allah ya sa na yi karatu, aiki ne ban samu ba na riƙe wancan sana'ar da ka gani.
Masha Allah, alhamdulillah. Allah gafurur rahim.
Wannan abin da ka gani na riƙe da shi, da ka gani HND ne da ni. Amma ban rena ba nake neman sana'ata tunda ya fi min zauna ina yawon maula. Yawwa, ko kuma kamar yadda kace ku yanzu kuna zaman kashe wando, to kaga wannan abin ya fi min.
Gaskiya ne.
Ina certificate primary ma nake da shi na kosa.
Idan ba za ku damu ba, dama za mu ɗauki sababbin ma'aikata, akwai masu goge-goge da masu zuba mai. In babu damuwa, zan sa ku a cikin waɗanda za a ɗauka sai ku fara aiki kafin mu ga abin da Allah zai.
Wallahi za mu.
Wallahi ba damuwa ranka ya daɗe. Ai wannan sana'a ce babba.
Allah wai sai zakewa kake abin nan lokacin nan kafi kowa abin nan ashe duk abin bula ne.
Ina ta masa magana.
Abin da za a yi.
Ina ta masa
shiga mota sai mu ji kar ka damu.
To ba ko Hada Allah.
sai mu karasa magana.
O ɗauka za ka yi da kanka.
A'a to, me zan jira?
Ba ka jira in nika.
Ni ma sai ma ƙoƙarin ki bani abinci yake kin zo kina fara abin duk da yau garin ana zafi.
Ni za ka ci abincin. Ai abincin nan saura kiris a ƙarasa shi.
Allah isa. Zan cikin nan ma garin yau zafi.
Ni dai dama da maganan da nake son na yi, ko dai in bari sai ka ci abincin.
Tunda hannu kika ga na shigo na ganki a nan ni ma na zauna, ai sai ki gaya mu.
Yaya? Dama wata alfarma nake so ka yi min.
Haba Khadija, ai ki faɗi ta kowace irin alfarma ce. Insha Allah zan yi ƙoƙari na ga na biya miki ta. Menene?
Dama so nake ka taimaka ka dawo mana da Aisha.
Khadija, da abin da kike faɗa ƙata a guri na ki faɗa, amma ki bar maganar Aisha nan.
Ba na jin zan iya dawo da Aisha.
Haka ne, amma ka san ai ba laifinta ba ne. Kuma ni na lura har yanzu Aisha tana son ka.
Ni na fi ki sanin ba laifinta ba ne, kuma na san Aisha tana sona. Kuma ni ma har yanzu ba zan buye miki ba, na san Aisha. Amma ba zan taɓa manta abin da mahaifiyar Aisha ta yi min ba. Ta ci mutunci na akan wai bani da shi. To ina tsoron kar a ƙara maimaita abin da ya faru. Ba zan ki bar maganar nan.
Gaskiya ne. Amma dai yaya a taimaka a duba.
In duba mi, kar ki manta. Masu magana sun ce idan maciji ya sari mutum, to fa in ya ga bakin tsumma guduwa ce. Ba na jin ciwon da yake zuciyata zai iya warkewa akan abin da mahaifiyar Aisha ta yi min. Kinga, tafi ki duba abincin ne. Zubo min kawai in ci gaba ɗin tashi ne. Kai nake jira. Sama da minti 20 ina zaman jiran ka. Ai ko daga Abuja ka ringa cewa ga ka ga ka, ya kamata a ce yanzu ka iso garin nan. Ya kamata ku ringa girmama alƙawari. Ka yi magana ku ce wani African time. Ina ruwan maganar Allah da Annabi da wani African time? Haka Allah da Annabi suka koya mana? Malam, ku ci gaba da hallakar da kanku. Kar ka manta, tana daga cikin alamomin munafiki yin alƙawari ba tare da ta a dai ƙoƙarin a cika.
Taimaka min dan girman annabi. Taimaka min dan matsayin annabi.
Sai ka zo ina jiran ka.
Taimaka min saboda annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallama. Alhaji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji bara ko me? Bara.
Haruna, rayuwa kenan.
Tabbas rayuwa.
Haruna, duk abin da na mallaka a duniya babu shi, ya ƙare tas.
Alhaji, wannan shine rayuwa. Allah kenan. In ya ga dama ya baka, in ya ga dama ya hana ka. Ba wai don kuma ya fi son ka ba ko kuma ya fi ƙin ka. Ka ga rayuwa kenan ko Alhaji, kamar yadda ka faɗa. Abin da ake nuna maka kake ganin a'a, kana ganin kamar Allah ya fi son ka akan mu da bai ba mu ba. Alhaji, yau ina dukiyar ta lafiyarka kake ma. Har gashi wai Alhaji ni yau ina tsaye na ga kake bara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da ni da kai ka san ba mu taɓa zaton irin haka a rayuwa ba. Ni kuma ka duba canjin da Allah ya yi. Ina abokanka da shauran matan?
Duk wanda yake jikina, masoyana da iyalina duk sun guje ni.
To,
Ai Haruna, na cuci kaina.
Alhaji, abin da ya faru ka gode Allah ma da ya baka damar har kake yin kake kai tunanin ma baka kyauta ba. Inda kace saboda annabi a baka, to na baka saboda Allah da annabi. Amma ba zan ƙyale ka haka ba Alhaji. Domin zan yi amfani da faɗar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce kar mu saka wanda ya ɓata mana da makamancin abin da ya mana. Ya ce mu saka wanda ya mana sharri da alkhairi. Alhaji, zan saka maka da alkhairi saboda Allah da annabinsa. Insha Allahu Alhaji, daidai gwargwado zan iya ƙoƙari na akan lafiyarka. Idan Allah ya mi tafiya ce, za mu je asibiti a ci gaba da yi ma magani har Allah ya sa ka samu sauƙi. Sannan da kace kana kwana ƙarƙashin gada, to insha Allahu daga yau zaka daina kwana ƙarƙashin gada. Za mu je in baka inda zaka zauna daga nan har ƙarshen rayuwarka. Kuma bana buƙatar ƙwandala bare naira a gurinka da sunan wai zaka biya ni haya. A'a, kyauta zan baka ka zauna saboda Allah da annabinsa. Abin da zaka ci shi ma ba zai gagara ba. Wannan wata mu'jiza ce daga Allah. Kai da Allah ya fifita ka a kaina, yau gashi ni ma Allah ya fifita ni a kanka. To ba zan so abin da ya same ka ya same ni ba. Duk da idan Allah ya kaddara abu mai faruwa ne sai ya faru. Yanzu abin da za a yi, ba ma zan bar ka tafi ba. Ka koma ka shiga mota ka zauna ka jira. Akwai wani mutum da muka ciniki wani fili nake so ya zo ya nuna mu a gama.
Idan ya zo muka gama za mu tafi da kai in kai kan nuna ma inda za ka zauna. In ya so daga gobe insha Allahu sai mu je a fara ganin likita mu ga abin da Allah zai.
Yanzu Haruna, kana son ka ce min da irin wulakancin da nemo a duniya ka haƙura?
Haba Alhaji, baka ji abin da na gaya maka ba? Ai koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kamata a koda yaushe mu ringa yi. Kar ka damu, ina fata wannan abin ya zama darasi a gare ka, kuma ka gode wa Allah da har kake nadamar abin da kai a baya. Wata dama Allah ya baka. A ci gaba da neman tuba a gurin Ubangiji. Ba na kuka ba ne Alhaji.
Salamu alaikum. Aisha. Yaya kaga Aisha.
Aisha, ina gajiya?
Ba gajiya yaya, aiki.
Sai godiya Allah daga ina haka da yamman nan.
Hala aike na aka yi.
Aike.
Dan Allah ya yi haƙuri da abin da umma na ta yi maka. Ni ma ban ji daɗin haka ba. Kuma dan Allah ya yi ka yi haƙuri ka mai da ni ɗaki na. Anti Khadija, dan Allah ki ba shi haƙuri.
Gashi nan ki tambaye shi kullum maganan da nake ko?
Aisha, tabbas Khadija tana yawan yi min maganar ki. Amma baƙi ne ba, kuma yadda muka ganki na tsaya ɗin nan ya tabbatar miki da cewa ban kullace ki ba. Amma abu ɗaya nake tsoro. Cin mutuncin da mahaifiyarki ta ringa yi min har ta kai ga da ran da ta yi min ta sa muka rabu. Ban kullace ki ba, na san ba laifin ki ba ne, amma gaskiya ina tsoron mahaifiyarki. Abin da ya faru a baya nake tsoro kar ya kuma maimaituwa. Kin gani? Wannan shine matsalar kawai, amma ba wai na ƙi mai da ke ba. Na san kina so na, ina son ki. Duk gaba ɗaya muna ƙaunar junanmu, tunda ita kanta Khadija kullum sai ta yi maganar ki. To amma shi talauci na Allah ne kuma samu na Allah ne. Ko babu komai yanzu dai kin ga yadda mu ma muka samu sauyi daga gurin Ubangiji. Addu'a nan da kuke mu a kullum Allah ya amsa. Ni kaina zan so a ce wannan daɗin da muke ji da ke domin wahalar da ke aka sha. To amma sai mahaifiyarki ta yi gajen haƙuri. Ki ga yanzu ban sani ba, wataƙila ta sama miki wani irin mutumin da take so ki aura. To kin ga kuma in je in ce abin nan ba kuma keta min rigar mutunci.
Na dan Allah a taimaka min dan ma na gama yadda na.
Ni kaina ina son haka. Abin da za a yi, Khadija, na san abin da mahaifiyarki take ƙyama a koda yaushe talauci ko? To daidai gwargwado Allah ya rufa asiri. Tunda yanzu kin ga wannan mota daidai gwargwado tawa ce, kuma Allah ya canja mana rayuwa. Ga yar uwarki nan Khadija shaida ce, kuma da gani ke ga mu ke ma shaida ce. Ki shiga mota mu je mu samu mahaifinki mai magana da shi, tunda har kin idda ba zai a ce wani ce na mai da ke ki koma ɗakin ki ba, dole sai an kuma zuwa an ɗaura aure. Ki shiga mu je mu samu mahaifinki mai magana da shi, tunda ni da ke ba mu da matsala gaskiya. Mu kawai a daidaita mu koma, ko ba haka ba?
Sana ayarin farko soyayya oh aha.
So muke wa baiko oyoyo zo duba samu ayarin farko soyayya oh aha. So ake yi wa baiko oyoyo zo duba sani ayarin farko soyayya oh aha.
Soyayya kin kunsa mai suna zo fi so, jikina ke na so, in kin so zan kwaso, mai juyi na takarwa soyayya oyoyo.
So muke wa baiko oyoyo zo duba samu ayarin farko soyayya oh aha. So ba zan kosa ba ni yau ni ne ba, kalmar so mi duba soyayya ce riba. Ni waƙa zan rera wa kai zan wa oyoyo. So muke wa baiko oyoyo zo duba samu ayarin farko soyayya oh.
Kifin ruwa yi zillo, iko ba na zillo, zo maso ki kallo, rawa ta ina lilo, ki aunawa ba sa isa zo oyoyo.
So